Salamu alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. Muna da baƙonmu a yau wanda za mu gabatar muku nan da ba da daɗewa ba. Amma yanzu ina da magana. Kun san dai idan na fara sai a ce na cika surutu, amma dan Allah da Annabi ni yanzu kuka na kawo. Tsadan abinci. Dan Allah. Abun ka je shago ko ka shiga kasuwa yau a ce maka wannan 1,000. Ka bar 24 hours ka sake dawowa za a ce maka 2,500. Ha, ku tausaya wa jama'a dan Allah. Kuma sannan in ka tausaya wani lokaci wallahi bai ma kamata ka sai ka ƙara wannan kuɗin ba, saboda I feel ban dai san yadda abin yake ba, amma idan har ka sayi kaya a misali wata 6 da suka wuce ka saye shi a wani price ne. Idan har ka ƙara kuɗin, ni a tunanina ina ga kamar ka ƙara ne kawai saboda ba a lokacin da kuɗin ya ƙaru ka saya ba. Ya kamata ka gama wannan tukunna, idan ma za ka ƙara siyan wani sai ka ƙara kuɗin ka ka ƙara. Amma yau a ce 1,000, gobe a ce 1,500 ko 2,000, don Allah da Annabi. Kar ku ga kamar irin muna sa irin abin nan duk buge ne, mu ma muna jin garin nan. Ku taimaka tausaya wa juna don Allah. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum. To jama'a, barkamu dai da dawowa. Baƙon mu ta yau uwa ce a gare mu. A gurin wasu kuma ya ce ko in ce kuma ƙanwa. Yanzu za mu gabatar muku da Maryam CTV. Barka da zuwa maman.
Barka ka dai Hadiza.
To, mun gode sosai da amsa gayyatar mu da kika yi.
Ni ma na gode.
Na farko tukunna, na tabbatar mutane da dama suna so su sani. Me yasa ake kiranki da Maryam CTV?
Gaskiya ne, na kuma ansa tambayoyin nan ba ɗaya ba ba biyu ba. Dalilin da yasa ake kirana da Maryam CTV, farkon fim ɗina da na fara wato Babban Gari 3, wanda darakta ɗan Azumi Baba shi ya saka ni. Shi ne ake kira Kame yanzu ko?
Haka.
To lokacin da muka haɗu da shi a CTV ya ce min zai fita aikinsa Babban Gari 3. To ya saka date aka tafi. To lokacin nan kamar dai ba waya. Da aka gama aiki muka rabu shi kenan. To sun zo wajen editing sai suka rasa wanda suna na Maryam. To me za su sa min? Kawai sai ya ce ku sa mata Maryam CTV.
A nan suna ya tsaya.
A nan suna ya fito.
Amma kuma na tabbatar masu kallo masoyanki za su so su san menene ainihin asalin sunanki.
To ainihin sunana Maryam Suleiman. To wannan CTV shi ya shafe suna.
Gaskiya. To, amma mutane suna cewa, waɗansu mutane suna cewa a CTV abinci kike siyarwa a wurin. Menene gaskiya?
To ai lokacin da aka samun CTV ma, ba ma a CTV na sai da abinci ba, na buɗe cafeteria. A kusa da CTV ne haɗe Jama'are, kuma lokacin nan ma ICTV ya yi nisa ma sunan kafin ma an buɗe wannan cafeteria.
Kafin ki fara harkar fim, kin siyar da abinci?
A'a, ina cikin harkar fim ɗin na sai da.
Har yanzu kin ci gaba da siyar da abinci
A'a, ban sai da, ban ci gaba ba. CTV abin da ya sa dole a kira ni CTV, ni farkon rayuwata a CTV na fara. Shekaru aru-aru tun lokacin wani fim da aka yi Bakan Gizo ya baza duniya don ya fi shekara 30. To tun a wannan lokaci nake tare da CTV, ni artist ɗinsu ce. Duk wani shirye-shirye, akwai wani shiri da ake yi don iyalanku da wani shiri kuma tso yara, to ni nake masu. Daga nan aka buɗe wani dirama da ake ce mai Kowa Ya Bar Gida. Lokacin nan series ne. Lokacin nan Kabiru Mai Kaba shine fim ɗinsa na farko. Marigayiya Hauwa Ali Dodo ita ma shine fim ɗinta na farko. To tun a wancan lokacin nake.
Kin daɗe a masana'antar Kannywood?
A'a, ai lokacin a CTV nake. Lokacin ba ma Kannywood gaba ɗaya.
Wow.
Babu Kannywood.
Masha Allah. To a matsayinki na actress, kin yi series a da. Sannan kuma yanzu kuma kina series a yanzu. Menene bambancin series ɗin yanzu da series ɗin da?
To alhamdulillah, bambanci a labarai ne da kuma kayan aiki. Kin ga a lokacin nan ba a ci gaba sosai ba. Sanda na gaya maki na yi wani series ɗin a CTV. Lokacin nan abubuwan aikinsu su kyamara su waye ba irin na yanzu ba ne ba. Kuma location ɗin ma lokacin nan Tiga muke zuwa mu je a yi recording. Tunda wannan series ɗin sai da ya kai shekara ana yin sa, amma ni ban ba ida da ni ba, na bari na je na yi aure. To yanzu kwa saɓanin kin ga labarin.
Ba irin na da ba ne. Series ɗin da za ki ga ana yin labari ne akan rayuwar tsantsan Bahaushe, abin da ya ƙunsa. To shine za ki ga mutane ana jan hankalinsu. Idan sati ta yi, Allah Allah ake ana gindin talabijin, manya da yara da mazaje ana sauraron wannan shi. Lokaci ya yi a sa wannan shiri. To yanzu kwa kin ga yawanci series ɗin ya yi yawa. Kuma akasari series ɗin da ake wani labaran shi sa mutane wasu ba sa son su, saboda kamar labarin Indiyawa ko wata ƙasashen wanda ba al'adarmu ba ake ɗaukowa a saka.
Na yanzu kenan.
Na yanzu kenan.
To menene shawarar da zaki iya badawa wurin gyaran wannan labaran?
Shawara ɗaya ce ai. Kowa da kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Su ma waɗancan su Indiya, su Tura, su waye, su ma ai al'adarsu ce suke so su fito su nuna duniya. Kin ga mu muna nan Najeriya ba mu san al'adar Indiya ba. Me yasa muka sani? Saboda fim. To ya kamata a ce Bahaushe ma me ainihin al'adarsa. Alhamdulillah yanzu na ga waɗansu na irin fina-finai irin wanda ya shafi wannan.
Na gane.
Ya kamata a ce komai mun fito da martabar yarenmu da addininmu da al'adarmu. Shi ne abin da na yake ba da shawara a mai da hankali a kansa. Ban ce kar a yi na Turawan ba, amma a yi tsinta-tsinta.
Haka. To jama'a, za mu je mu dawo. Barkanmu dai da dawowa jama'a. Mama, kin yi magana aure. Kin ce kin fara harkar fina-finai, sannan ga abincin da kike siyarwa. Kika bari kika je kika yi aure.
Abinci kafin na yi auren ne.
Eh, kika bari kika je kika yi aure, sannan kuma ga kin dawo.
Ƙwarai. To ai aure ba wai na farko ba ne ba fa. Kafin na fara ma CTV na yi aure na na farko. Wanda yake kin san da iyayenmu a hannun kakata na girma. Ina shekara 14 aka min aure, ina 'yar ƙanƙanuwata. To bayan da na fito ne na shiga CTV. To ina cikin CTV wannan series ne na tafi na je kuma na yi aure na na biyu. Kuma ina gidan mijin na na buɗe wannan cafeteria ɗin.
Na gane.
Eh.
To a tunaninki da kika je kika yi aure kika dawo, wayansu mutane za su yi tunanin cewa saboda kin saba da harkar fina-finai shi yasa baki zauna a gidan miji ba, ko kuma kina da wasu dalilai ne da ya hana ki zama kika fito.
To ai ni mijina wayayye ne, ina gidan mijin ma ina tare da CTV ɗin.
Na gane.
Bai hana ni ba, kuma wani fim in ya taso haka dai wanda yake na faɗakarwa mai muhimmanci yana bar ni in je. Saboda ba zan manta ba marigayi Tijjani Ibrahim, lokacin muna CTV da shi. Da ya ritaya shi ne ya zo ya buɗe harkar fim.
Na gane.
To wani lokaci ma saboda shi mijin na ya fahimci abin, har gidana nake ba su su zo su location su zo su yi aiki a gidan. To kuma ya fuskanci cewa eh lokacin abin da tsafta sosai, babu wani cakwakiya, babu wani abin da za a ce Allah wadai a cikin harkar.
Kin ce a lokacin abin da tsafta sosai, yanzu ba tsafta?
Ban ce ba tsafta ba, Hadiza, kar ki kai ni inda ba zan dawo ba. Ban ce ba tsafta ba. Kin gane abin da ya sa na faɗa haka, ai rayuwar ma gaba ɗaya ɗungurungun ɗinta da ta da ta yanzu ba ɗaya ba ce.
Ba ɗaya ba.
In kin kula mutanen da in kika gansu daban suke da na yanzu. Zamani ne Allah ya kawo mu. Kin gani lokacin ku da kuka yi fim ɗinku, ai ba irin na yanzu ba ne ko?
Haka.
Kun taso da tarbiyyanku, duk inda kuka ga babba za ku gaishe shi, za ku martaba shi, kuma shi isa wannan abin ne ya kai ku ga cimma nasarar ku a yanzu. Saɓanin yaran na yanzu.
Sai a gyara tarbiyya. Ba fa ni na faɗa ba. To, mama, kin yi aiki da daraktoci da dama. Kin yi misali aiki da darakta irin Tijjani Ibrahim. Yaya za ki bambanta yanayin aikin shi da yanayin aikin daraktocin yanzu?
To, gaskiya ban yi aiki da Tijjani Ibrahim ba. Ni mun zauna tare da shi ne a CTV, kuma ya so ya yi aiki da ni. Saboda tun da na bar CTV sai na ce ba zan yi harkar fim ba. Shi kuma a lokacin akwai wani fim da zai yi, Gimbiya Fatima. Ni ya so ya ɗora a wannan Gimbiya Fatima. To, har mun je an yi rehearsal, an yi komai akan cewa za a yi aiki. To lokacin babu waya, sai ya neme ni ya rasa.
Ya rasa.
To da na je ofis ɗin yake cewa Hajiya Maryam, na ga dai kamar ba kya son fim. Na ce wallahi gaskiya Tijjani ba ni da sha'awar fim. Ya ce kin ga kuma ga labari an rubuta kuma a kanki ne. Kin ga wannan Gimbiya Fatima na sa wata yarinya kin ƙi. Na ce to ni dai ban ce ma ba zan ba, amma a yanzu dai ba ni da sha'awar yin fim.
Kuma Allah da iko har ya bar duniya ban yi fim da shi ba.
Allah sarki. Akwai wani abu da a sanadiyar fim kika rasa?
Na rasa? Gaskiya babu. Ban rasa komai ba a sanadiyar fim.
Akwai wani da na sani, misali wani role da kika taɓa yi da yau kina da na sanin yin wannan role ɗin?
To, akwai dai wani kai Hadiza, akwai wani fim da na yi. Gaskiya ban yi da na sani ba, amma mutane suna manta akan fim ɗin. Har akwai malaman da suka kikkira ni suna cewa gaskiya ba su taɓa gani na yi fim ɗin da ya ɗan taɓa ni ba kaman wannan. Na kuma wayar masu da kai cewa wannan fim ɗin true story ne, kuma gaskiya ne, true story ne. A Hizba aka yi abin, kuma wanda aka yi abin a gurin suka ba da umarnin cewa a yi fim ɗin a kansa. To labarin ba wani ba ne, wata babba ce haka da 'ya'yanta manya, sai ya kasance tana da ƙawa wacce take mai budurwar zuciya. To mijinta ita ma ƙawar ya mutu, to sai take bin yara ƙanana, sai ta ba wannan ƙawarta shawarar cewa ita ma ta rinƙa haka. Ita kuma da ta tashi sai ta nemi ɗan kishiyarta, kuma yaron ita ta riƙe shi, kuma har ya mata ciki. To wannan fim ɗin ni kaina gaskiya tun da ma aka yi ya fito ma wallahi ban iya zama na kalle shi ba saboda takaici na kalli fim ɗin.
To Allah ya sa mu iya gyarawa.
Amin.
Za mu je mu dawo jama'a. To jama'a, barkanmu dai da dawowa.
To ni ma ina fa da tambaya.
To.
Kwanaki can, ko in ce 'yan shekaru can, gaba ɗaya aka daina jin motsin ki a industry. Me ya faru?
Abu biyu ne, a yi da kai, a ganka, ko kuma wa'yansu su zo, ko kuma kai baka da lokacin da za ka yi aikin. A lokacin gaskiya industry ɗin ne ta canza, mutane sun yi yawa, mata masu kyau masu iya acting ɗin zamani da sauransu sun zo. Da suka shigo kuma role, wani role idan mutum ya rubuta labari, wani role ba zai iya ya kira ka ba. Ko kuma idan aka neme ka aka rasa, za a iya samun wanda za ta iya ba da abin da kai za ka iya badawa ko fiye ma da haka. So abin da aka ɗan samu. Sannan kuma a lokacin har da girma yana ɗan zuwa, sai kana ɗan caccanza yanayin abubuwa.
Gaskiya ne. To amma ni ma tambayan nake so miki, ke ma aikin ɗan taɓa daɗin. Me kika ga bambancin tunda yanzu dai kin da fim ɗin?
Eh, a'a, ba dawowa har yanzu dai ma ba dawowa ne ba mama.
A'a, kina ɗan taɓa mana kaɗan kaɗan.
Da Abdulhamid ne da Baba Falalu suka sani a gaba.
Yawwa, to bambancin daɗin da kika shigo farkon shigo ki da na yanzu.
Ni kin san idan na faɗa zan faɗi gaskiya, kuma idan na faɗi gaskiyar nan za a iya zane ni saboda kwanaki dai an fara kamar za a yi.
Eh.
Amma gaskiya kamar yadda kika faɗa, tarbiyyar da da na yanzu ba ɗaya ba ne ba.
Eh.
Ku yi haƙuri sai dai ku gyara.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tarbiyyar yanzu da na da ba ɗaya ba ne ba.
Sosai, wallahi sosai.
Da muna tsoron manyanmu, muna tsoro ko da mutum ka girme shi a shekaru, in ya girme ka a masana'anta za ka girmama shi.
Haka ne wallahi.
Kuma za ka dube shi da idan ya ce maka yi kaza, za ka duba in wannan abun na gyara ne za ka yi, kuma ka gyara.
Haka ne, haka ne.
In kuma wani abu ne da ka san cewa ba daidai kake yi, za ka nuna mishi ka ce eh, wannan abin da nake yi kana gani kamar ba daidai ba, daidai ne, ga dalilai na.
Haka ne.
Yanzu misali mama, yanzu a harkar fim, ai ba za a ce kowa da kowa ne ba shi da kirki ko ba shi da tarbiyya.
Gaskiya.
Amma mafi yawa waɗanda suke shigowa yanzu sai a hankali. Ba fa tsoro nake ji ba, ballantana ku ji abin nan.
Wallahi haka ne.
Babu tarbiyya.
Wallahi gaskiya ne.
Sannan kuma idan aka ce za a gyara wa mutum, sai a ce dan me kai za ka gyara min, saboda ai kai ma ka shigo harkar meye ba kai ba.
To ai kuma ni
Wasu lokutan kuma kana duba watakila kai ma ka yi wannan kuskuren, kana hango musu ne kada su yi.
shine.
Yanzu
To ai na ga duk wanda zaka ce zo ka gyara, ni a nawa tunanin mai ƙaunar ka ne.
yawwa, yawwa. Sannan yanzu misali inda muka samu problem yanzu a misali a society ɗinmu a yanzu, da 'yan mata da maza da matasa duka an jefa kai a shaye-shaye.
To ka gani?
Yanzu misali a ce idan har ka san kanka za ka yi shaye-shaye, menene illolin shaye-shaye?
Ba zai yiwu ba.
Menene wace irin shawara a matsayina misali na ƴa mace A matsayina na ƴa mace, idan zan ba wa mutum shawara akan misali shaye-shaye ko wani abu, zan iya badawa.
Mm. Mm. Mm.
A matsayinku na iyaye, za ku iya bada shawara cewa ga illar shaye-shaye, ga abin da shaye-shaye za ka iya haifarwa.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Ni na tabbatar da cewa shaye-shaye ba zai haifar maka da ɗa mai ido ba.
Gaskiya.
So idan ka zo ka gaya wa mutum cewa ka daina shaye-shaye ko me yasa kake shaye-shaye, zai yi tunani kamar ai ka tsane shi ne.
Haka ne, shi ne ma yanzu abin da ke faruwa.
To, so yawancin wa'yansu abubuwa dole sai an yi magana.
Shi ne.
Idan kuma ka yi magana sai a ce dan me kai za ka yi magana.
To kuma ai faɗar gaskiya wajibi ne kuwa.
Eh, wasu idan ka faɗi gaskiyan sai a fara bincike, a fara bin diddigi, menene Hadiza ta taɓa yi, menene Maryam CTV take da shi a ƙasa na wani abun kunyan da ta yi a fito, saboda a yi ƙoƙari a fito da shi, saboda a nuna cewa ai ta zo tana cewa ka a yi kaza, ai ita ma tana yi.
Yawwa. Eh, akwai wannan, akwai. Aha. Gaskiya. Mm. Gaskiya ne, kuma haka ne wallahi.
So ire-iren waɗannan abubuwa.
To Allah Ubangiji ya shirya mu gaba ɗaya.
Jama'a, amin. Jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barka dai da dawowa. Mun zo zamani mama inda ake magana, za ki ga yawanci waɗansu producers ɗin da gaske ne ba su biyan artist ɗinsu, ba su biyan crew, ba su biyan kowa.
Mm. Haka ne fa.
Za ka ga a producer ya kira mutum ya sa shi aiki, ka gama aiki bai biya ka ba.
Mm.
In ka yi magana gani yake yi kamar alfarma yake maka.
Ƙwarai kuwa. Haka ne.
So yanzu ku a zamanin ku kafin mu mu zo, kun yi facing irin waɗannan abubuwan?
Mm. Gaskiya ba kamar yanzu ba. Akwai a da ɗin amma ba kin ga kamar yanzu baya da na gaya miki na CTV. Kin ga sanda ne wannan series ɗin. Mu ba wai in an gama aiki a ɗauki kuɗi a baka ba. A mu kamar ma'aikatan CTV ne sai wata. Kuma kin san watan nawa ne?
Albashi.
120.
Naira?
Naira 120 ake biya.
A'a. To kenan 'yan 5,000 ɗin nan da 'yan taran nan da 'yan 10, alhamdulillahi an ci gaba.
To ke kin san menene? Ai yanzu 120 ɗin ne yanzu ta kai matsayin kusan 50,000 ta yanzu. Tun da kin ga 150 ɗin nan, ni in an bani ma bana karɓa, sai na yi wajen wata 6 na tara zan karɓa. Lokacin nan nawa ce Ingila? 120 ɗin ce turmin Ingila. Holland 160. To a wannan kuɗin na tara shi zan je in sayayya abubuwan da zan buƙata masu yawa saboda kuɗin suna da albarka.
Yanzu kuma 50,000 ɗin ma bai ma kai.
To 50,000 nawa take? 100,000 ma an baka yanzu yanzu nan kana fita za ka cinye su.
Ke ma an taɓa yi miki irin wannan abin ka ki zo aiki ki gama a ce miki za a kira ki kuma ba a kira ki ba?
Yo na nawa? Ai mu mun sha wannan. Mun sha mun gaji. Akwai ma wanda da ya ci mun kuɗin muka haɗu ya ɓoye ɓoye, na ce a'a, mene ne na ɓoye ɓoye? Kuɗin nan akwai ko babu? Ya ce mun babu.
Ya ce ba.
Na ce za ka biya ko ba za ka biya ba? Ko sai mun je da wasa ma na mai na ce ko sai mun je lahira, ya ce Allah ya kai mu lahira.
Ai!
To irin wannan ni abin sai ya ɗaure min kai. Da ya zo ya ce min Hajiya Maryam yi haƙuri ba haƙuri, wallahi zan ce tafi na yafe ma. Amma faɗan wannan abin sai raina ya ɓaci.
Ya ɗebo da zafi. Shi bai san can ba ko?
To ka gani?
To Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Amma me yasa mama ba kuwa kamar yanzu idan wa'yansu wurare, me yasa Kannywood bata kafa wani doka idan za ka yi aiki da producer za ka rubuta ya sa hannu ya ce wane zan yi aiki da wance zan biya ta kaza?
Mm. A da can ai ana yi.
Me yasa yanzu ba a yi?
Gaskiya a da can lokacin da ana yin sa, yanzu ni kaina tambayar da nake so in yi kenan, me isa ba za a dawo ba da haka? Saboda ko a addini ma ciniki yana da kyau kuma yana da kyau a yarjejeniya da shaidu da komai. To amma yanzu ban san menene dalilin da ya sa ko kuma 'yan fim ɗin ne suka ga sun yawa ga su na rutututu, in wannan ya ce ba zai yi ba sai a kira wannan. Ban san dalili ba.
An taɓa samun wani yanayi haka aka kira ki aiki kika ce ga abin da za a biya ki sai aka canza ki?
Eh to a da dai ba a yi gaskiya, amma a yanzu ni ba ma wai akan kuɗi ba. Akwai mutanen da in sun kira ka ka san babu mutunci harkar su. To gaskiya nakan ce ba zan ba. Ko za a baka kuɗi in dai ba mutunci to ba za ka yi wannan aiki ba in dai kai ka san kanka kenan.
Menene ke ci miki a zuciya, eh, tuwo a ƙwarya a Kannywood?
Tuwo a ƙwarya? Abin da yake ci min tuwo a ƙwarya guda biyu ne: rashin respect. Rashin respect ɗin nan fa kar ki ce wai 'yan mata da ake cewa suna shigowa, har su wasu producers ba su da shi.
Haka.
Saboda a kan yarinya budurwa sai producer sai ya rufe ido Sai ya maki abin da ba daidai ba. Ki ji ni nan da kyau.
Okay. Okay.
Sai ya rufe ido sai ya miki rashin mutunci. Akwai sanda muka yi haka kuma na ce ba zan ba aikin. Tunda yarinyar nan dai na san dai ba ma a Kannywood ba ko a menene ma na yi nesa da ita. Aka sa ni na fito tun safe ina zaune, yarinyar nan bata fito ba har ƙarfe 3 yamma. Ya ɗaga ya kira ta ya ce ga mama fa tana jiranki. Sai ce ta ai ba mama na ba ce.
Hey.
Ina jin haka. Dama ya bani kuɗinsa na zuge jaka na ajiye, na ce wallahi ba zan ba. Ya biyo ni nawa na ce wallahi in miliyan zaka ban ba zan ba. To kaga irin wa'annan abubuwan na rashin mutunci, to wanda ya san kansa ba zai juri wannan ba.
Sai a gyara.
To.
A gyara. Za mu je mu dawo. To jama'a, da fatan dai ba ku motsa ko ina ba. Za mu ci gaba. To mama.
Ai ke ma tambaya zan ƙara maki.
To.
Na miki bi saura ɗaya.
To.
Kin faɗi cewa wai yanzu ba kya fim sai na mutum biyu. To me dalili ba kya yin na sauran?
Mutum biyu ɗin ma ƙarashe ne. Shi ne matsalan yin series.
To. Eh, an fara da kai.
Idan an fara da kai yana da wahala producer ya ƙyale ka, kuma suna haɗawa da addu'a. Shi yasa saboda wani lokaci zan ce ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba, sai ka ƙara gani na na dawo.
A Allah dai bai fitar da ke ba.
Eh, amma dai muna nan muna addu'a.
Eh.
In Allah ya so ya yarda idan aka gama insha Allahu muna bayan behind the camera insha Allah.
To Allah ya taimaka.
To amin. To mama, ya magana aure?
Allah ya. Aure a yanzu ko a da?
A'a, yanzu dai.
A yanzu? Eh, ina fata. Ai kin san duk wata ƴa mace ba ta so a ce ta mutu haka ba aure.
Haka.
Duk tsufanta, duk ƙuruciyarta ana so a ce tana gidan mijinta a zaune. Dai Allah ya sa har ya ƙadarta ina da buri. Yawwa, to kin mun tambaya aure.
Eh.
Kin gani babba ce kika mun wannan. To ke naki auren yaushe za mu zo?
Eh, addu'a za ki yi min.
To,
Eh, yana nan dai hanya. Ina ga eh an dai haife shi.
iya hanya. To alhamdulillah, Ubangiji ya kawo mana shi lafiya.
Yana hanya. Eh. Ana fa neman ka. Ya. Ta. Wace irin shawara za ki ba mu mu waɗanda muke tasowa? Wani irin idan misali za a ce za ki ba ni shawara, wani kuskure da misali kike tunani idan na yi maybe abin zai zo ya affecting ɗin rayuwata. Wace irin shawara za ki ba wa mu 'ya'ya mata musamman waɗanda suke Kannywood?
Masu tasowa ai ku kun riga kun gama tashi.
Mun gama.
Kun miƙe da ƙafarku, wanda suka shigo yanzu su za a ba shawara. Ku ai alhamdulillahi rayuwarku ta yi kyau. Waɗanda za su shigo su ne za a ba shawara. Kin san me yasa na ce alhamdulillah rayuwarku ta yi kyau? Kun shigo kuna ganin mutuncin kowa. Kuma har yanzu kuna ganin mutuncin kowa. Kuma alhamdulillah abin da kuke nema in ma ba ku samu duka ba dai kun samu wasu. Yanzu abin da ya rage miki ke Hadiza sai dai Allah ya kawo miji na gari ki aure. To amma waɗanda suka shigo yanzu su za a ba shawara. Kuna sha'awar Hadiza Gabon, kuna sha'awar Nafisa, kuna sha'awar wannan, to sai fa kun yi hali irin nasu. In kuna so ku kai ga su. Ba yarinya ta shigo da fitsara da ba ta ganin mutuncin kowa, ba ta ganin darajar kowa ta ce wai za ta ci gaba ba, zai yiwu ba. Kuma in za ki shigo ɗin ki tabbatar iyayenki sun amince da ke. Sun amince ki je ki yi su maki addu'a. Mu ma da muke ciki da kika tsince mu, mu ne iyayenki a industry, ki bi mu sau da ƙafa, mu ɗora ki a hanya kuma mu maki addu'a.
Haka.
Shi ne daidai. Yawwa.
Mun gode sosai. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da mamanmu a yau. Idan muka yi kuskure Allah ya yafe mana, sannan kuma Allah ya amsa.
Amin.
Kai ana ba jiran gaba. Haba. Ka fito mana. A'a, kana ina? So kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing. Alhamdulillah dai yanzu babu strike da yawa because ba kwa satan content. To thank you so much and thank you for the support. Salamu alaikum. Mama, kin san idan aka zo saboda a tabbatar da cewa an zo ta nan sai a sa mana hannu.
Eh. To fa. To ina zan sa ko ina?
Ko ina. Mun gode, sannan akwai selfie.
To.
To mun gode sosai.
To na gode. Na gode.
Eh, to mun gode. To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da mamanmu Maryam CTV. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma mun gode, babu strike.